Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 11, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Muna yi muku barka da sallah tare da fatan mun gama ibadar watan Ramadan lafiya. Allah ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku a wannan lokaci. Tsaye take tana jiran Auwal ya fito daga ɗakin Hajiya Biba. Yau kwanansu 5 kenan. Idanuwa kawai ta ɗauka ta saka mishi. Sai dai ta ji shigowar shi da safe kuma ta ji fitar shi. Kamar ya manta da ita da yaran ne baki ɗaya. Sajida ce kawai take yawan mita abbansu ya daina shigowa wajensu. Su Tayyab a fuskarsu ta je ganin damuwarsu. Da yanayin yadda canjin komai na rayuwar yake taɓa su. Ba za ta ce ba ta damuwa ba, sai dai abin ya daina mata ciwo. Balle yanzu da ta san ba yin kanshi ba ne, addu'a suke ita da yaranta ba dare ba rana. Canjin da take ji a jikinta ya tabbatar mata tana ɗauke da juna biyu. Haka duk cikin sauran bai damunta da laulayin nan ba, kamar yadda wannan yake damunta. Ɗan zazzaɓi ne takan ji wasu lokutan kuma shi ma da ya yi wata 2 kenan. Yanzu ma tana jiran ta ga shigowar Auwal ne ta tambaye shi cewar za ta je asibiti, tunda ya san da zuwanta wajen aiki. Amma haƙƙinsa ne ta tambaya kamin ta wuce wani waje daban. Don guje ma tsinuwar mala'iku da fushin Allah. Ta kai mintuna 30 tun tana tsaye har ta kai ta tsugunawa, sannan ta ga ya ɗaga labule yana wata dariya. Sauke idanuwan shi ya yi a kanta, lokaci ɗaya fara'ar da ke fuskar shi ta ɗauke. Ya koma Auwal ɗin nan da ta kasa gane ko shi ne mijinta ko kuma akasin haka. Muryar tana rawa ta miƙe da faɗin, "Abban Sajida, ina kwana?" A daƙile ya ce, "Lafiya, menene?" Ta buɗe baki za ta yi magana Hajiya Biba ta leƙo ta bayan Auwal da faɗin, "Alhaji na, ya aka yi ne?" Juyawa ya kalle ta da fara'a, wani abu Aisha ta ji ya tsaya mata a wuya. Kamun nan ya ce, "Ina zan sani Hajiya ta, na fito ne na ga wannan a zaune a nan." Wani kallon banza Hajiya Biba ta yi mata ta ce, "Lafiya?" Ta buƙata. Ko inda take Aisha ba ta kalla ba balle ta yi tunanin za ta kula ta. Asali ma idanuwanta a kafe suke a kan Auwal, cikin sanyin murya ta ce, "Zan je asibiti ne dama na ce zan tambaye ka." Ya matsa fuska ya yi, "Daga yanzu ba sai kin tambaye ni ba, duk inda za ki je ki je, ba matsala ta ba ne." Kallon shi take tana so ta gano mijinta a cikin shi. Auwal ɗin da ta aura, amma ko alamun shi ba ta gani ba. Hajiya Biba ba ta son kallon nan da take mishi. Kishi take ji har ƙasan zuciyarta. "Ai ke kin ji me ya ce, sai ki wuce ko?" Ko kallonta ba ta yi ba ta wuce tana fita daga gidan. Halin ko in kula da Aisha ke nuna mata yana ci mata zuciya. Haka shekaran jiya da gangan ta jawo Auwal tsakar gida don ta ji Aisha ta fito ta sumbace shi tana gaya masa kalamai masu kashe jiki. Amma ga mamakin ta ko inda suke Aisha ba ta kalla ba, balle ma ta nuna abin da Biba ta yi ɗin ya dame ta. Haka ta gama goge takalmanta ta yi gaba. Ta zo ta gefen su ba tare da ta kalle su ba ta gaishe da Auwal, ba ta ma jira ko ya amsa ko bai amsa ba ta fice abinta. Hannun Auwal ta kama ta ja shi ciki duk sanda yake ya fita da wuri. Dole ya jira Hajiya Biba ta gama shiryawa suka kulle gidan suka tafi tare. Kamar yadda ta sani kam shigar cikin gare ta sati kusan 2 da wani abu. Tana tasowa daga makaranta ta dawo gida ta yi mamakin ganin gidan a buɗe. Ta shiga da sallama. Ɗakinta ta wuce ta cire hijab ta yi sallah, sannan ta fito daga ɗaki zuwa kicin. Tana da komai da take buƙata, farar shinkafa ta ɗora ta ci gaba da gyara cefane.
Tana tsaye sam bata ji takun tafiyar Hajiya Biba ba sai wani abu da ta ji saman bayanta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil shine abu na farko da Aisha ta faɗa kamun ta juyo ta sauke idanuwanta akan Hajiya Biba da ke riƙe da wata kwalba. Don haka ta ci gaba da jerowa babu ƙaƙƙautawa. Tana neman tsarin Allah daga koma wani irin abu ne Hajiya Biba ta watsa mata. A fusace ta ce, "Yau zan ga ƙarshen abin da kike taƙama da shi a gidan nan." Ta juya ta fice. Dafa kantar kicin ɗin ta yi, tsoron da take ɓoyewa yana bayyana, a hankali take faɗin, "Allah, ba ni da kowa sai kai, ba ni da abin dogaro sai kai. Allah ka kare ni daga sharrinta." Ta ci gaba da jero hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nutsuwa ta ji tana samu, ta koma kan aikinta da take. Tana jin koma menene ta watsa mata yana mata raɗaɗi. Bata taɓa ba gudun kar ta taɓa abin da za su ci ma cikinsu. Kicin ɗin ta zauna tana tsoron ta fita ta zo ta yi musu barbaɗe. Sai da ta gama tas ta kwashe ta zuba a woma ta ɗauka ta kai musu ɗaki. Ɗakin baccinta ta wuce ta shiga toilet ta cire kayan da su ta yi amfani ta goge bayanta. Sannan ta yi wanka ta fito ta sake wasu kayan. Ta koma ta yi alwala duk da lokacin ba lokacin sallah ba ne. Amma tana cikin ya kamata ta zauna cikin tsarki da kariyar da ke tattare da hakan. Tana nan zaune yaranta suka dawo daga makaranta. Abinci suka ci tun da babu Islamiyya, suka zauna hira suka ci gaba da yi abinsu. Yaran na rage mata damuwa, suna saka ta jin tana tare da su cikin lafiya da kwanciyar hankali. Kuma komai mai sauƙi ne in dai hakan za ta ci gaba da kasancewa tsakaninta da 'ya'yanta. Da sallama ya shigo gidan daidai lokacin da Hajiya Biba ta hankaɗo Zulfa waje tana faɗin, "Ina kika sake shigo min ɗaki sai na karya ki mayya kawai." Da gudu ya ƙarasa ya ɗaga Zulfa da idanuwanta ke cike da hawaye, yana riƙe ta jikin shi dudduba ta yake ko ta ji ciwo, ya ce mata, "Me kika je yi mata ɗaki?" Takardar da ke hannunta ta ba Dawud. "Abba aka ce mu ba a makaranta shine na zo in kawo mishi. Wallahi har sallama na yi mata yaya." Ran ɓace ya ɗago ya ce ma Hajiya Biba da ke tsaye tana hure-huren hanci. "Da kin ji mata ciwo kuma fa, idan kin mata wonin kawai ya isa, ba sai kin nemi taɓa lafiyarta ba." Dafe ƙirji ta yi ta ce, "Na shiga uku ni Biba, duka na za ka yi?" Nan ta fara ƙwallawa Auwal kira. Da sauri ya fito yana faɗin, "Lafiya, menene?" Kukan munafunci Hajiya Biba ta fara, Dawud na riƙe da Zulfa yana kallon ikon Allah. Yadda abbansu ya bi ya rikice ga baki ɗaya yana tambayar ta ko lafiya? "Ka tambayi ɗanka gashi nan." Ta ƙarasa tana sakin wani kukan rainin hankali. Rai a ɓace ya kalli Dawud, "Me kai mata?" Muryar shi can ƙasa ya ce, "Zulfa ta hankaɗo. Na mata magana ne saboda yanayin ƙarfin da ta sa zai iya ji mata ciwo." Bai ƙarasa ba Hajiya Biba ta ce, "Ƙarya yake, zagi na yayi. Wallahi ni ba zan iya zama ana wulaƙanta ni ba." A dake Dawud ya ce, "Ƙarya take Abba." Bai ƙarasa maganar ba Auwal ya ɗauke shi da mari. Mamaki ya hana Dawud taɓa wajen ma. Idanuwan shi a zare kan abban shi. Da tun tasowar shi bai taɓa faɗa mishi ko wata magana ba balle ya taɓa shi. Balle kuma har ya kai shi ga yau ya yi tunanin ɗaga hannu ya sa mishi mari haka. Marar kunya, yaushe ka lalace haka Dawud? Ba ta haƙuri ko ranka ya mugun ɓaci. Kanshi a ƙasa ya ce, "Ki haƙuri." Ya kama hannun Zulfa suka wuce zuwa ɗakin Ummi. Yana ɗaga labulen ya ganta tsaye, sauke ajiyar zuciya ta yi da alama ta ji duk abin da yake faruwa. Zulfa ta kama, "Kar ki sake zuwan musu ɗaki." Kai Zulfa ta ɗaga saboda hawayen da ke zubar mata, ta ƙwace hannunta daga na Ummi ta ruga ɗakinsu. Kallon Ummi Sajida take yi cike da tuhuma kafin ta miƙe ta bi bayan Zulfa. Dawud kam Ummi ya kalla.
Ba ta son abin da take gani cikin idanuwan shi. Abba ya mare ni Ummi. Lumshe idanuwa ta ta buɗe su, muryarta da sanyi ta ce, "Kai haƙuri Dawud, ku ci gaba da addu'a. Komai fa mai wucewa ne." Idanuwan shi ya ɗauke daga kan fuskar ta ya ce, "Sai da safe." Yana juyawa ya fice daga ɗakin. Tayyab da ke zaune ya ce, "Ba muke alƙawarin in wani abu ya haɗo mu da matar can ba zan kwaɗa mata maruka ba, ba zan iya ba." Da sauri ta ƙarasa gefen kujerar da yake zaune ta zauna. Tayyab, kar in sake jin kayi irin wannan maganar. Babu ruwanka da ita, ka ji na faɗa maka. In ba kana son raina ya ɓaci ba. Ko me za ta ce kawai ka wuce, kar ka biye mata. Ba kalar tarbiyyar da na baku ba ce ba. In kuma za ka nuna min ban isa da kai ba ne, sai ka yi abin da kake so. Ni dai na faɗa maka yadda nake so. Tashi ya yi sai da ya kai ƙofa sannan ya mata sai da safe. Zama ta akan kujera ta dafe kanta cikin hannayenta, abubuwan da ke faruwa suna mata yawo a cikin kanta. Kwanaki suna ta shuɗewa, haka ma satuttuka da watanni, yau an kai kusan wata 7 kenan. Idan ka tambayi Aisha ya aka yi ta rayu cikin gidan mijinta, ya zame mata kamar zaman kurkuku. Daga ita har yaranta ba za ta ce ga yanda suka kai wata 7 cikin gidan ba. Rabon da wani haƙƙin aure ya haɗa ta da Auwal tun ranar da rabon da ke jikinta ya ratsa. Ƙwandalar shi ba ta haɗa su ba, ita take yin hidimar komai. Wulaƙanci da cin fuska babu wanda bata gani ba a watannin nan. Hajiya Biba da gangan za ta tako har cikin falonta don ta biye mata. Ba ta kula ta, amma a hakan sai ta samu abin da za ta faɗa. Haka Auwal zai zo ya zazzaga mata rashin mutunci. Da idan a mafarki aka ce hakan za ta faru, to cewa za ta yi wannan ƙarya ne, ba zai taɓa faruwa ba, Auwal ɗinta ba zai haka ba. Yanzu da ya zage ta ya kira ta da mayya marar aji, mara mutunci, duk ba komai ba ne a wajen shi, balle kuma a zo ga yaran shi. Banda gaisuwa da ita ma dole ce ta sa Dawud yake mishi ita. Da a cewar ɗin Dawud ɗin baya amsawa. Ita ce ta ce haƙƙi ne a kansu ko ba zai amsa ba su gaishe da shi. Banda Sajida ba mai nacin yi mishi magana. Ita kaɗai ce baya yi mata faɗa. Ita kaɗai take tunkarar shi su yi magana ba tare da tsana ko hantara ba. Da alama komai Hajiya Biba ta yi ya kasa a kan ta raba Sajida da Auwal, amma hakan bai yiwu ba. Hatta da ‘yan uwa Auwal da dangin shi da matansu Hajiya Biba ba ta bari ba. Sai su zo gidan ko gaisuwar arziki ba ta haɗa su. Duka-duka cikinta ko wata 8 bai cika ba, amma ya yi wani irin girman gaske da ya sa wajen aikinta suka ba ta hutu da alkawarin za su dinga biyan ta albashi ko har ta haihu ta dawo wajen aiki. Ba ta ji daɗin hutun ba saboda ya ƙara mata awannin zaman cikin ƙunci da ke tattare da gidan nata. Har cikin ɗaki Hajiya Biba ta sha zuwa ta yi ƙirarin cikin da ke jikin Aisha sai ya zube. Amma da yake Allah ne mai karewa yana kare bawan shi, ko ciwon kai cikin bai taɓa yi ba, sai dai damuwa da take tattare da shi mai yawan gaske. Zaune take a gaban malam, yau ita kaɗai ta zo don Huzai ta yi tafiya zuwa Abuja ita da wani babban ɗan siyasa. Rai a ɓace Hajiya Biba ke cewa, "Wallahi malam na rasa abin da matar nan take da shi haka. Duk wata kisa da duka kasa ni na yi na bi. Kaga dai magungunan da ka bani ba wanda ban yi amfani da shi ba, amma ko ciwon kai ban ga tana yi ba." Jinjina kai malam ya ce, "Gaskiya ta ɓangaren ta ba za mu ci nasarar komai ba. Daman baki na yi kawai ki gwada, ba don na ga komai a kanta. Sai dai ki ba da a siyo baƙin bunsuru da zakara shekararre, a yi musu farraƙu kawai, sai ki haɗa da dabara ƙila sai a dace." Jaka ta buɗe ta ɗauko kuɗi ta ajiye mishi, ta ɗora da faɗin, "Sannan shegiyar yarinyar nan Sajida, Ko ɗakina ta shigo na kore ta idan yana nan baya bari. Santa yake kamar ran shi. Na shafa mata turaren nan da ka ce amma babu aikin da ya yi. Ƙasa ya zana ya goge ya fi sau huɗu sannan ya kalle ta yana faɗin. Ita ma abin da ke tare da mahaifiyarta shi ne tare da ita, tana da kariya mai ƙarfi. Abu ɗaya ne nake da shi ba kuma na tunanin za ki iya, tunda yarinya ce. Bai ƙarasa ba da hanzari ba ta ce ko ma meye ka bani, ai wallahi gara ta mutu da iganta kusa da shi domin na tsane ta. Murmushi malam ya miƙe ya shiga ciki ya fito da ƙullin magani a hannun shi. Ba ta yi a hannunta ya ce ki zuba mata a wani abu na ci ko na sha ki bata, za ki zo ki bani labari. Karɓa ta yi ta yi masa godiya sannan ta miƙe sai da ta biya rastoran ta siya musu abinci don ba girki take yi ba, ba kuma ta bari Auwal ya ci abincin Aisha. Gida ta wuce abinta tana shiga ta kwanta ɗakinta. A kan kunnenta aka yi sallar magariba amma ba ta miƙe ba, don ba ta yi niyyar yi ba ta san Auwal na gab da shigowa. A falo take zaune kan daddumar da ta yi sallar magariba suna hira da Dawud. Ummi saura fefa huɗu mu gama jarabawar mu ta NECO. Da murmushi a fuskarta ta ce, kai amma kun yi sauri Allah ya ba da iko, kwanci tashi ai babu wuya. Sajida ta fito ta ce Ummi na tafi wajen Abba. Kai ta ɗaga mata ta wuce Dawud ya ce, ni kan ba na son tana zuwa ɗakin matar can. Babu Allah a zuciyarta sam. Jinjina kai Ummi ta yi babu abin da za ta yi wanda Allah bai rubuta mana zai samu rayuwarmu ba. Tunda ba ta yi nasarar shiga tsakanin Sajida da abbanku ba, insha Allah ba abin da zai faru. Shi dai baya son tana zuwa kau da kai irin na Ummi kawai ba zai iya shi ba, baya son yi mata musu ne ya sa zai shiru. Tayyab ya shigo da sallama Umma yunwa nake ji, cikina kamar an yi yasa. Dariya Dawud ya aikan kullum kai dai baka da aiki sai ci, gashi baya nunawa a jikinka. Zama ya gefen Ummi kan kafet don Allah Ummi ban fi ya yi ƙiba ba. Dariya Ummi ta yi kunga ku cire ni a gaddamar ku nan. Ga abinci can ka je ka zuba. Har ya miƙe Dawud ya ce ka gani kam zuba, zuba min aka yi, amma kai an ce ka je ka zuba. Juyawa ya zai magana ta ce ƙyale shi Tayyab zuba abincinka kaji. Dariya Dawud ya yi ya so Ummi ta ƙyale shi tsokana yake ji, yau kuma ta kula da hakan. Tana jin daɗin yadda suka bar ma Allah komai, musamman Dawud da ke son ya ga ya sa kowa murmushi. Surutu ba damun shi ya yi ba a watanni na dole ya sa shi ya koya. Haka zai ta jansu da shira ya ta yaga sai ya ga kowa ya warware tukunna hankalin shi zai kwanta. Ummi takan kallon shi kawai ta ga yarinta a fuskar shi da jikin shi, amma girma ya kama zuciyar shi. Rayuwa ta canja mata Dawud ɗinta, ta mishi wani sauyi na ci gaba, sam bai more yarintar shi ba, saboda bai samu wannan lokacin ba. Da sallama Sajida ta shiga ɗakin Biba, abbanta na zaune kan katifa ta faɗa jikin shi da murmushi ya riƙe ta yana faɗin. Sajida 'yar gidan abbanta. Dariya ta yi, ta gaishe da su Hajiya Biba, ji take kamar ta caka mata wuƙa ta huta da ganinta. Har kamanninta ma na komai irin na abbanta ne. Duk ta fi sauran yaran gidan haske da hanci idanuwanta ne irin na mai uwarta. Juice ɗin da ta haɗa na musamman ne ta ɗauko gefe, ta ƙaƙalo wata fara'a ta ɗora a fuskarta. ‘Yan matan abbanta zo ga juice na ajiye miki. Girgiza mata kai Sajida ta yi don Ummi ta ja musu kunne ko me za ta ba su kar su karɓa. Ka ga yaran nan sam ba su yarda da ni ba, uwarsu ta gama kitsa musu mugun abu. Ko me na ba su ba sa karɓa kamar yadda za ta yi musu wani mugun abu. Rai a ɓace Auwal ya ce ni ban san sanda Aisha ta koyi mugun hali ba.
Taɓa baki Hajiya Biba ta yi, kwaf ɗin ya karɓa daga hannunta ya ba Sajida. Ungo ki sha. A tsorace ta karɓi juice ɗin saboda yanda suka kafa mata idanuwa ya sa ta gigice. Ko bismillah ba ta yi ba ta kafa kai ta shanye juice ɗin tas ta ajiye kwaf ɗin. Tana jin yadda taste ɗin ya kama mata harshe, fuskarta a yatsune ta miƙe daga jikin Abba. Abba, bacci nake ji. Apple ɗin da ke je gefen shi ya ɗauka ya ba ta har ƙofa ya raka ta sannan ya dawo. Hajiya Biba a ranta ta ce, ai daga yau dai za ta sa ido ta ga ƙarshen ƙauna. Sajida kam cikinta take jin yana mata wani irin yamutsa. Ga kanta da ya fara sarawa, da ƙyar ta iya kaiwa ɗakinsu. Tana shiga jiri na ɗibarta. Dawud ya soma kula da yanayinta, kallonta yake yadda take tafiya. Har ta kusa ƙarasowa wajen shi kamun ta baya za ta faɗi. Da hanzari ya miƙe yana riƙo hannunta, da ƙyar take iya ɗaga idanuwanta. A jikin shi ta faɗi idanuwanta a lumshe. Ummi da su Tayyab suka taso da gudu, da ƙyar Ummi ta zauna gefen Dawud saboda girman cikin da ke jikinta. Hannu ta kai tana taɓa jikin Sajida da ya ɗauki wani sanyi. Me ya same ta? Tayyab ke tambaya a tsorace. Fuskar ta Dawud yake taɓa, zuciyar shi na wani dokawa da jin yadda jikinta ya yi sanyi sosai. Ba abin da ya same ta? Nan ne yake ta kiran sunanta ta ki buɗe idanuwanki. Dawud yake faɗi muryar shi na rawa. Ummi ke ƙoƙarin karɓar Sajida daga jikin shi amma ya ƙi sakinta. Ba ni ita ka ɗibo min ruwa a kwaf, Dawud. Kai ya shiga girgiza ma Ummi ya sake riƙe Sajida ƙam, sai Tayyab ne ya tashi da gudu ya fita daga ɗakin. Zulfa kuwa ta yi tsaye a gefe tana kallon su, idanuwanta cike da tsoro. Ruwa Tayyab ya kawo wa Ummi ta ɗiba a hannunta tana shafa ma Sajida, jikinta na ɓari. Zuciyarta rawa take yi saboda tsoro, amma ƙoƙarin ɓoye shi take yi. Sai da na ce kar ta je Ummi, na ce kar ta je wajenta. Wallahi in wani abu ya same ta. Kasa ƙarasawa yayi, yanda yake jin ƙirjin shi na masa zafi da tunanin wani abu ya samu Sajida. Babu abin da ba su yi ba amma ta ƙi buɗe idanuwanta. Sai jikinta da yake ƙara ɗaukar sanyi kamar wadda take cikin firij. Da dabara Ummi ta miƙe tana shiga cikin ɗakinta, sai lokacin hawayen da take tarbewa suka zubo mata. Hannu ta sa ta goge su, hijab ɗinta ta ɗauko da kuɗi ta fito falo. Tayyab, ku zauna da Zulfa, kar ku fito sai mun dawo. Dawud, ɗauko ta mu tafi asibiti. Kai Tayyib ya ɗaga ma Ummi, Dawud ya miƙe da Zulfa a jikin shi ya saɓe ta a kafaɗar shi. Ƙafa ya ɗaga ba shiri ya sauke ƙafar saboda wata gigitacciyar ƙara da Sajida ta saki cikin kunnen shi. Su dukansu babu wanda bai tsorata ba durowar da ta yi daga jikin Dawud. Kafin nan su san me ke faruwa ta fice daga ɗakin da gudu. Tayyab da Dawud suka rufa mata baya, da sauri Ummi ta bi su. Ɗakin Hajiya Biba Sajida ta nufa, su Dawud suka ɗaga labulen. Shaƙe ta ta yi tana kai mata duka ko ta ina tana faɗin sai na kashe ki. Haɗi da wani irin gunji. Abba kan Sajida yana kama hannayenta da ke zagaye da wuyan Hajiya Biba da take takakari ta kuma kasa ƙwace kanta. Hannu ɗaya Sajida ta sa ta hankaɗe Abba. Tayyab ya zaro ido cike da sabon mamaki. Ci gaba ta yi da dukan Hajiya Biba da ɗaya hannun nata, ɗayan kuma ta shaƙe wuyanta. Har Ummi ta ƙaraso cike da tashin hankali ta matsa kusa da Sajida ta kai hannu ta kama kafaɗunta. Ture Ummi ta yi, ba don Dawud da ya riƙe ta ba da sai ta kai ƙasa. Abin gaba ɗaya mamaki yake ba su. Duka Sajida ɗin nawa take gaba ɗaya da ta samu wannan ƙarfi? Dawud ne ya gwada ɓamɓare ta daga jikin Hajiya Biba amma a banza, tun tana ihu har ta yi laushi. Sai da suka haɗu su dukansu ukun sannan da ƙyar suka cire Sajida daga jikin Hajiya Biba. Ihu take tana kai musu duka, ku sake ni sai na kashe ta. A tsorace Abba ya sake ta ya matsa wajen Hajiya Biba da ta ja jiki tana wani tari a wahalce. Kallon Sajida yake yanda take gunjin ihu.
Gaba ɗaya kamar ba ita ba. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Rayuwarmu, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, ya ƙara mata basira, amin summa amin. Kada ku manta da danna mana subscribe. Ga waɗanda kuma ba baƙi ba ne, kada su manta da yi danna mana like tare da yi mana comment. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.